من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا، سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا، سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa musulmai na wannan gari na Kwaton Ƙarfe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi Malam Adamu Aliyu ya ce Haruna Isa Mubi fasa giwa, ina tsammanin ba da labari. Daman giwayen guda biyu ne, sau ɗaya Sheikh Abdullahi Bala Lau ya karɓe ta, ɗaya kuma Dokta Sheikh Jalo Jalingo ya karɓe ta. To ta ukun da nake so in fasa, ana ga ita kuma ƙanina Kabiru Gombe ya riga ya karɓe ta. To ni yanzu ina ga abin da ya fi mini kyau kawai, bari dai kawai in fasa ko da rago ne. Lokaci ba yi da yawa ƙwarai, kuma ga alhamdulillah ‘yan uwa malamai tunda muka shigo suna gabatar mamu da nasihohi akan abubuwa daban-daban. Sannan kuma ga wasu manyan malamanmu su ma suna nan tafe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Ni dai abu ɗaya kawai ko biyu nake so ne mana magana a kai. Wannan kalma ita ce Bara, ko in ce neman taimako, ko in ce launching, ko kuma duka in ce duka. Dalili kuwa shine ita ta bara, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo cikin hadisai ingantattu ba ɗaya ba ba biyu, ya ce baya yiwuwa ga musulmi ya yi bara sai ya shiga wani yanayi na damuwa. Kuma yanzu in kuka dube mu a ƙasa na mu musulmai, bara ya mana yawa. Wannan bara ya sa basiranmu da hikimarmu ya tafi, ya shigo hata cikin addini. Yanzu ka ɗauki masallatai, za ka ga yanzu misali za ka ga a yi sallah asuba a roƙi kuɗi, a yi azahar a roƙi kuɗi, wanda masallaci ba wuri ne na bara ba. In mata kama har za a yi, to ya kamata a tsara shi kuma a yi shi a taƙaice. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a cikin hadisi cewa da'a qila wa qala wa kasratu su'al. Wannan bara da muke a masallatai da kuma muke bari a zo a yi ta yi akan kowane abu ya sa masallatanmu ya zama wurin bara. Wannan ya haifa mana da ragwaye iri-iri. Limamanmu sun zama ba su da kima, matsayinsu kawai su yi bara ne. Amma ka sata, kafanka na ciwo, wane ne wane ne, alhali in ka dubi duniya ba mu kaɗai ne musulmai ba. Akwai ƙasashen da zaka je ka gama zaman ka kai ta sallah, irin su Malaysia da sauran, zaka ba wani yayi bara ba. Don haka ya kamata kai musulmi ka sani cewa idan yanzu ka haifi yaro ya girma, in baka da kuɗin biya masa makaranta, baka da kuɗin bashi jari, ka kai shi koyi sana'a hannu. Amma ba zai baka bar ɗanka bai da sana'a kana kuma ka masa aure, dole ya bara. A cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ta'ala ya ce ya sanya mana ƙasa, ya hore mana ƙasa, kana iya yin noma a kai, kana iya wannan sana'a a kai, kana iya kera a kai, kana ga sana'o'i da dama da zaka je kai. Ya ce mu tafi a bayan ƙasar nan, mu tafi a sassan ƙasa, mu je mu nemi abin da za mu ci, amma kar mu manta zai dawo gaba gare mu, za mu dawo gaba gare shi ya mana hisabi, ya tara mu kan abubuwan da muka yi. In baka iya koyon sana'a garin ku, kana iya koma Fatakwal ko Jos ko Lagos ko Kaduna ka je ka koya. Misali aikin kafinta, misali ka koyi kasuwanci, misalin sana'a. Amma bara na yayi mana yawa. Yau mutuncinmu ya zube a ƙasashe da yawa duniya, daga ciki kamar Saudi Arabia. A cikin Najeriya yanzu kamar Fatakwal ko Lagos, mutunci ya zube wato warwas akan maganan bara. Haka ina kira ga 'yan uwan almajirai da sauran manyan malamai a masallatai su riƙa tsawatarwa akan yawaita bara. Yanzu misali mu ɗauka kamar yanzu ƙungiya wannan tamu, maimakon yanzu ta yi bara ko ta yi launching, akwai hanyoyin da za a bi za a samu kuɗi. Bari ba ku misali ana, ni daga Abuja nake. Akwai ƙungiyar da ta sayi fili ₦300,000 cikin ƙungiyoyin addini ne na ƙasar nan, kwanan nan ta sayar miliyan 10. Akwai wata ƙungiya ina ganin ko daga Ibadan ko Lagos, sun sayi fili miliyan 19, bayan shekara 2 sun sayar da ita a nan Abuja miliyan 79. Nawa suka ci riba? Wannan hanyoyin za a samu kuɗi wanda za a yi kasuwanci, a gudanar da duk abin da za a yi da shi. Wannan shi ya fi akan mu dogara. Yanzu ga dubi abin da ke faruwa a wajen lancin, sai mutum ya zo ya ce ya baku miliyan 10, in yi tafi za ku sake ganin shi ba. To wannan da me ya kama? Wani ma zai zo kwanan bayan mun yi lanci a wancan unguwan, wani ya zo a guje ya ce shi daga Amerika yake, ya sa coat, sai ya ce ya ba da miliyan 3, sai ya zaro kuma dala 400, ya ce amma ga tsaba, bari ya fara da dala 400. To don haka ina ganin ya kamata malamai su zauna da sauran shugabanni ga hanyoyi na kasuwanci. Akwai wata ƙungiya kuma ta tafi ta sayo kaya a China, ta gaya mini da na je ofishinsu, sun zo sun sayar sun samu miliyan 25 a ƙasa da kwana 60 aka wani harkar. Saboda ga hanyoyi da za a bi a samu kuɗi, A ci gaba da raya abubuwa yadda ya kamata, kamar masallatai. Bai zama lalle ne wai sai an yi bara za a biya liman ko ladan ba. Menene amfani wadatar masu wadatar mu? Mutum da zai mutu ke jabar biliyan 6. A karantar da su, a sa wayannan malaman albashi wanda yake mai ma'ana. Amma lalle wannan al'ada namu na bara lalle ne sai mun ɗauki, domin ko ta saba da wannan addinin nan namu. Yanzu mu ɗauki gaban masu wa'azi. A cikin suratul Yasin Allah ya ce ittabi'u ma la yas'alukum ajra.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Allah ta'ala ya ce ku bi waɗanda masu da'awa waɗanda ba sa tambayan ku kobo, kuma alhalin su dinan shiryayyu ne. Ire-iren wannan ayan a cikin sura guda ɗaya kawai ta Shu'ara'i, jalla wa ala ya maimaita so shida. To don haka ina ganin ya kamata lancin nan bara ne, babu yadda zaka ce lancin ba bara ba ne. Duk yadda kake son lancin, duk yadda zaka gyara yin lancin, bara ne sunansa. A cikin bara kuma hadisai da yawa sun nuna akwai gaskanci a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wani sahabi cewa ya lamince kar ya tambi kowa zai samu aljanna. Kuma cikin sahabai akwai waɗanda ko suna kan doki bulalan su ya faɗi ba su cewa da Allah ba ni, za su sauka su ɗauka. Amma mu baran da muke a Najeriya yau wallahi har ya wuce hankali. Kaga ma'aikaci a nan Najeriya idan yayi ritaya bayan shekara 3 sai ya fara bara. A da Allah taimake ni, shekara 3 ne na yi ritaya bayan da nake. In ka yi ritaya yanzu a aiki, ka je ka kama wani aiki mana, waye ka zauna kai bara? Mace a nan ƙasar namu na in an sake ta da yara uku huɗu, maimakon ta ɗibi yaran nan ta kaiwa iyayen yaran ko ƴan uwan yaran gadiyar ɗinsu, sai ta kama bara da su. Ɗan siyasa yana gwamnati, idan yanzu mai gidan nasa ya sauka daga mulki, ciyama ne ko sanata, shi ma sai ya kama bara. Menene wannan? To don haka a nan ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Wannan bara nan ba mu ru'a a cikinta. Kuma daga Bakara har Nasi babu inda Allah ta'ala ya yabi wanda yake yin bara, sai da Allah ya yabi wasu sahabai a ashabu sufa cewa su ba sa tambayan mutane su naci. Kaga wannan ya nuna muke kenan wanda baya bara an yaba. Don haka mu je mu koyi sana'o'i, mu ga wa kanninmu da ƴaƴanmu da kanninmu. Talakawan mu na bara, sauran mutanen mu musulmai a cikin ofis a gwamnati su kuma suna satan kuɗi. Wannan sata da kake na amana haramun ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda aka bashi amanan dukiya ya yi signature ya kwashe ta ran tashi alkiyama, Allah ta'ala zai kawo mishi da wani alhaki. Saboda haka wannan sata da ake yi yanzu, satan da ake, wato an yi satan na sunna, satan da ake yanzu ta bid'a ce. Ka san satar sunna shine yan miliyan 9 20. E satar bid'a shine biliyan 40, biliyan 300. Su kuma alƙalan Najeriya ya kamata su ji tsoron Allah. Mutum ya saci handset su ɗaure shi wata 6. Mutum ya saci biliyan 30 su ci taronsa 400,000. Ana ce mini lokaci yayi. Sannan na ƙarshe kuma ya kamata dukanmu nan mu riƙa sa 'ya'yanmu a cikin aikin soja da kuma aikin likita. Malam Bakar Mahmudu Gumi, Allah ya haska gabarinsa, ya jiba yana cewa a shiga, mun ƙi mu yarda, amma yau ai muna gani. Baka shiga soja ba amma ka ga aikin soja. To don haka yan uwa musulmi ina maimaita wannan kalma na bara da roƙo da yawaita lancin da ƙungiyoyin addini suke, ya kamata a sa mata control, a takaita shi. Wannan bara haramun ne mutlaƙan a cikin tsari na musulunci, sai bisa lalura masu ƙarfi. Babu wani mutumin da yake da dalili a cikin wannan addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi na yin bara ko roƙo, babu shi, sai dai bisa dalili kamar da hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar. Daga ƙarshe kuma ina yi mamu fatan alheri waɗanda suka zo lafiya, Allah ta'ala ya mai da su lafiya. Su ma 'yan agaji ina yi musu nasiha don Allah su taimaka yawancinsu su samu sana'a ko kasuwa ko abin. Maimakon mafiya yawansu a masallatai sai a ajiye su su riƙa tara sadaka ana ba su 10%. Babu wani dalili, kaskanci ne a cikin sadaka, babu wani dalili a ciki. Ya kamata kowanne ya samu sana'a da zai yi, ka je kana yi kai haƙura da shi. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Haruna Isa Mubi fasa giwa, Allah saka da alhairi. Ai ya ɗan kwana biyu, kun san yana wajen Kamaru. Bai san 'yan agajinmu daga mai dokta sai mai kaza sai mai kaza.